بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 25 ko? Daren 25 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 30 ga watan 6 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 944 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa kadai dan da'awarsa. Da fatan Allah da nufi ya samu shige ya jikan malamin kuma ya samu kare lahiya. Muna babu Kitabul Manaqib, babu ne ke babu alamatin nubuwa fil Islam. Jiya mun kwana kan hadithin Huzaifa ne, amma babu laifi mun karanta shi duk da, amma babu laifi mun mai da shi matashiya ko masu tambayoyi su haƙuri sai mako na gaba insha Allah ta'ala. Malam ce qala haddathana Ibn Musa qala haddathana al-Walid qala haddathani Ibn Jabir qala haddathani Busr ibn Ubaidillah al-Hadrami qala haddathani Abu Idris al-Khawlani annahu sami'a Hudhayfah ibn al-Yaman yaqulu kana an-nas yas'aluna Rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam an khairi wa kuntu as'aluhu an ash-sharri makhafata an yudrikani, fa qultu ya Rasulallah inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. قلت وهل بعد هذا الشر من خير؟ قال نعم، وفيه دخن. قلت وما دخنه؟ قال قوم يهدون بغير هدي وتعرف منه وتنكر. قلت فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال نعم، دعاة إلى أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت يا رسول الله صفهم لنا. وقال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. Wannan hadisi kamar da aka ji Malam Bukhari ya samu daga Yahya bin Musa, daga Walidu, ya ce daga Ibn Jabirin, shi kuma ce Ibn Busr ya ba shi hadisin daga Abu Idrisa Al-Khawlani, shi kuma ya ji Huzaifa, Allah ƙara masa yadda, ya kula yana cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam an khairi. Sahabbai sun kasance, dan akwai zo ce kana ashabu rasulillah ko a can Kitabul Fitan kenan, ya ce sabon manzon Allah sun kasance suna tambaya annabi game da alkhairi. Wa kuntu as'aluhu an shar, ni kuma na kasance na tambayarsa game da sharri. Me yasa? Makhafata an yudrikani, tsoron kada ya ritsa da ni sharrin. Ina fatan fahimta. A wata ce na san cewa lan yasbuqun khairi, khairi ba zai, alkhairi ba zai kubuce mun ba, amma inda matsala take shine sharri, shi nake tambaya. Wa qultu, sai na ce ya Rasulullahi, manzo Allah, inna kunna fi jahiliya wa shar, da mun kasance a zamanin jahiliya.
Da kuma sharrori ga sunan. Jiya mun bayanin abubuwan da ke ciki na jahiliya, bautar gumaka ne, zina, ƙwace, fyaɗe, ga sunan abubuwa mabanta na sharrori. To yanzu mun an zo mana da musulunci, mun ji daɗinsa, haka zai ɗore ko akwai matsala nan gaba? Shi da wata sai ce fa hal ba'da hadha khair min shar, bayan wannan alkhairi da muke cikin sa akwai wani sharri da zai biyo bayan sa? Qala na'am, annabi ce eh. Qultu, sai na ce wa hal ba'da hadha sharri min khair, to bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi kuma? Qala na'am, ya ce eh. Wa fihi dakhanun, akwai gurbata a cikin shi, akwai alkhairin amma akwai gurbata a cikin sa. Qultu, na ce wa ma dakhanu, ya ce to me dakhan din, me gurbata ke ci? Kala ya ce qaumin yahduna bi ghairi hadi, wasu jama'a za a samu suna ɗaukan wata shiriya wadda ba ta ba matsayin ita ce shiriya ta kuma. Tarifa minhum, za ka ga wasu abubuwa masu kyau tare da su, wa tunkir, za kuma ga abubuwa marasa kyau da ka inkari a cikin su. Ma'ana za zama baina baina, mix ne ga sunan mutanen. Qultu, na ce fa hal ba'da zalika alkhairi min shar, to bayan wannan alkhairi mai gurbata a cikin sa akwai wani sharri kuma zai biyo ba? Qala na'am, akwai sharri da ke biye da wannan alkhairi din. Yace du'atun ila abwabi jahannam, za a samu wasu masu da'awa masu kira zuwa ga ƙofofin gidan jahannama. Man qadhafahum, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya amsa masa za su tura shi wannan wutar jahannama din. Qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana, ka siffanta mana irin waɗannan nau'in mutane dan da mun gansu mu gane. Faqala, sai ce hum min jildatina, suna cikin mu ne waɗannan mutanen, shine min jildatina, suna daga cikin mu. Wai ta kallon wani bi alsinatina, suna magana da yaran mu, da harshen mu suke magana, wato musulmi ne, da sunan musulunci suke. Ina fatan fahimci wannan abin, da kuma sunan da sunan mu za su ringa magana, amma hakikatan ba tare da mu suke ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Hakikatan a wani abu suke daban. La haula wala quwwata illa billah. Qala fa ma ta'muruni in adrakani dhalika? Annabi ya ce, Uzaifa ya ce to idan wannan zamanin ya riske ni ina raye, me kake bani umarni? Qala, sai ya ce talzamu jama'atal muslimina, ka lazamci jama'ar musulmai ne, wa imamahum, da imam ɗinsu. To wa'annan, wato duk inda kaga an ce jama'atul muslimina, lazimi akwai imam kenan. In ka je a ce imam khalifa, lazimi akwai jama'a kenan. Ina fata an fahimta. Sai ya ce to qul, sai ya ce fa in lam yakul lahum jama'a wala imam, idan ba mu da khalifa ba kuma jama'ar da ke ƙarƙashin khalifan fa, an samu zama ne gashi nan zama yan murna, ya za a yi? Qala, sai ce fa'atazil tilkal firaq kullaha. Ba lokacin kowace jama'a sun zama firqa firak firak firak, ma'ana ƙungiya ƙungiya, tsibi tsibi tsibi, kowane na kira zuwa ga ni nashi da abin shi. Annabi ce dukkan nisanci wannan firak din, ka je kai nesa da su. Walau an ta'adda bi asli shajara, ko da za ta kai ka ciji wato tushe na bishiya ne. An fahimta, al'addu ba shine cizo ba. To shine suka ce ko da za ta kai zama abin da za ka ci ka rayu shine bishiya, saboda wahalar nisanta wa'annan mutane da ƙaurace masu ɗin, to gara kai haka ɗin ya fi maka zama lafiya da a ce ka yi intima'i ga wata cikin ƙungiya wadda suke faɗa da kuma ɓata addinin musulunci ɗin. Hatta yudrika kal mautu wa anta adhalika ala zalika, kai haka har sai mutuwa ta ritsa ka kana wannan hali ɗin. Jawa kun fahimta ko? Wannan hadisi kamar da muka ji mun ba da bayani jiya, mun kanta sharhin sa a cikin Fathul Bari a cikin mujalladi na 13 a wannan bugun na Darus Salam ne ko wanne ne, Allah samu dace. Sharhin kamar da malamai suka faɗa, a wannan sharorin da alkhairi da ma ya bayyana. To bayan alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi yake shi tambaya akwai wani sharri? In za ku tuna mun ce wani sharri ne annabi yake ishara cewa zai biyo baya? Shine mene? Qatl Usman da ma abin da ya biyo baya ko? Tawwa, to shine bana zai ce to wannan shine sharrin zai biyo baya daga kashe Sayyidina Usman, Allah ƙara masa yarda. To daga lokacin kuma sharrori suka ci gaba da biyowa a cikin wannan al'umma, yaƙe-yaƙe da kaza da kaza aka Siffin, aka Jamal. To daga nan sai ya ce to akwai wani alkhairi ku bayan wannan sharrin? Annabi ce eh akwai, amma fihi dukhun dakhun da dakhun, Dakhan akwai gurɓata a cikinsa. To wani irin alkhairi ne da ke akwai gurɓata a cikinsa? Al-Imam Ibn Hajar shi ne ke cewa shine zaman da aka samu aje takobi tsakanin Muawiya da Aliyu da Sa'isha da suwaye, sai zama an samu zaman lafiya a lokacin, an koma kan addini ɗoɗar, har ma aka kai aka yaƙi Khawarijawa ƙarƙashin wani alkhairi, aka karya shauka ta su a wannan lokaci ɗin. To amma a daidai wannan lokacin akwai 'yan ƙullace-ƙullace tsakanin zuciyar da zuciyar ne da 'yan ka'i kaji kaji a nan wajen. To wannan shine dakhar ɗin, gurɓata, ba irin yadda mutane suke a zamanin manzon Allah ba, ba irin yadda suke a zamanin Abubakar ba, ba irin yadda suke a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, ba haka ba. A zamanin Sayyidina Ali an samu gurɓata, dan wani har ya taɓa cewa Ali, wai kai akai mutane ba su samu haɗuwa akan aka samu haɗuwa kai a ƙarƙashin mulkin ka ba, amma zamanin Abubakar ba a samu fitina iri kaza ba, zamanin Umar ba a samu ba, zamanin kaza kai aka samu kaza. Ya ce eh, a lokacin iri na ne talakawan Abubakar, iri na ne talakawan Umar, iri na ne talakawa, ku kuma sai zama irin ku ne talakawa na, to za a samu zaman lafiya? Ina fata an fahimta. Shine mu sahabbai an ladabtar da mu da ji da da'a da biyayya ga shugabanni. Mun san musulunci, mun karanta, an koya mana, muna aikata shi. Ku kuma 'yan shige ne yanzu. Ina fatan fahimta. 'Yan bani na iya ne, marasa ji, marasa kangararru. Da haka dole a samu wannan gurɓata ɗin. Idan da za a samu mutane irin Aliyu ne a cikin gwamnatocin, ai da ba samu haka ba. Kuma ka ji abin da baka maki, duk wanda suka yi wannan hane galiban su ba fasa ba ma sahabi ko a cikin su. Wasu kayaniya ce da ƙasar Misira, za mu zo mu karanta ko yau ko mako mai zuwa, da ƙasar Misira da ƙasar Basara da Iraki suka yi wannan gangami, wayannan Khawarijan suka zo suka tada wannan hankalin, suka kashe Usman, suka zo ka haɗa rikici tsakanin Aliyu da suwa, da duk da su aka yi wannan abubuwa ɗin. Sai kalilan min abna'is sahaba. Yawa kuma cewa muku to wannan shine annabi ke ishara cewa na'am, khairun fihi dakhanu, akwai alkhairi amma akwai gurbata a cikin sa. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah ya sa mu dace. To abu na gaba shine sai ce to ya Rasulullahi, to ka su me dakhan din shine faɗa cewa za a samu jama'a ne suna ɗaukan wata shirya ba shirya ta ba. Na'am, haka aka samu daga lokacin aka fara samu wasu na misinterpreting ɗin Qur'ani da Sunna, ma'ana suna fassara su ba daidai ba, suna aje su ba kuma inda ya kamata ba. Kun gane? Sai mutum ɗauki fassara aya ya ce atafau kuma ita ce abin da daidai. Ikon Allah, ga sabon annabi suna ce maka ba haka karatun yake ba, kai kuma kana ce musu ga yadda karatun yake. Kaga akwai hauka cikin lamarin. Eh, to aka samu wanda suka fassara karatun ba haka ba, sai suna ɗaukan su abu su ne addini. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai zama shiryar da suke ɗauka da sunan kuma shi ne shiryar manzon Allah sallallahu alaihi, sai zama ya su ya kai su zuwa ga mene? Wannan hali na lamun cewa duk wanda ya bi su kuma wuta zai tafi, duk wanda ya amsa masa kira to wuta zai tafi. Daga lokacin ne aka samu aka fasa mene? Shi'a ar-Rafida. Daga wannan lokacin aka fara samun Shi'a ar-Rafida, waɗanda suka fara faɗin baƙaƙen maganganu akan Abubakar da Umar. A lokacin ne aka fara samun suka kalli Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu suka ce da shi shi Allah ne. Ina fata mun kanta da ku a Bukhari, kun manta ne? Mun kanta ko dokta? Mun karanta a Bukhari, suka ce shi Allah ne. A babu kitabul jihadi, babu la yu'adhabu bin nar illa rabbun nari. Ina fatan fahimta. Yasa aka haɗa wuta aka ringa kokona su, shi Aliyu da kansa. Wani sakaran ma saboda bata da aka kamo shi za a jefa a wuta, za ka tube ce ha ai yanzu gane ma Aliyu shine Allah ma. A kamar ya kuma ya ce ai dama ba mai azaba da wuta sai ubangijin wutan. La haula wala quwwata illa billah. Shi kaga hadisin nan shine kuma sai zai halaka shi ba. Shi yasa duk ba ku samu malamai da fassara muku karatu yadda ya kamata ba, to kun shiga uku. In dai ba za a samu a fassara karatu a yadda yake ba kuma a aje shi a wurin da ya dace, an shiga uku. Galiban waɗanda suka ɗauko na ɓata fa za su kawo aya da hadisi rimi-rimi lafiyayyu fa. Kai.
Kai in ba ka goge ba, baka saba da jin malamai suna karantawa ba, za ka ce sadaqallahu azim ne kawai ka bi su. Domin za ka ce ai aka jawo hadisi aka jawo. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma wannan aya da aka jawo aka karanta ko hadisi aka jawo, abin da yake magana a kai kenan. Kuma waye gabace ka akan wannan abin? Kun ga wannan da'awar da su Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya yada a Najeriya. Allah saka Malam Albani da alkhairi. Tun ana kyamata ta har ta kai yanzu kowa ya runguma, shine adda'a as-salafiyya. Na san wasu ba sa jin daɗin a faɗa haka, amma ku yi haƙuri jama'a. Wannan shine haƙa'iq da suke faruwa. In a wani garin ba haka ba ne, amma mu dai a nan haka aka yi. Ce a lokacin tsokalar mu ake da 'yan salafiya. An yi haka ko ba haka ba? Tsokalar mu da ake cewa 'yan salafiya ne, a wannan sun ce su 'yan salafiya ne, haka tsokalar mu ake yi. Wasu ƙungiyoyin ma, ina tuna lokacin da ƙungiyar Izala ta nan garin, in ka ɗan Izala ne a Damaturu ba da kai ake ba. Ina fatan fahimta. Kaga in kana Jigawa, 'yan Izala na nan garin suka rubuta takarda, shugabanni aka ce ba ruwan ba su ba 'yan salafiya, kada a ga ɗan salafiya a masallacinsu islamiyya. Ka takarda fa da sa hannu, kuma ikon Allah da wani suka sa hannu suka kore mu, kuma da yawansu ma sun mutu. Amma har yanzu muna ce Allah ji kansu. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma haka Albani ya ci gaba da dagewa da karantawa da yaɗa sunan salafiya, da'awa salafiya. Ka je ka na lamunce maka da wahala ka samu kasa ɗaya da malam zai gama karatu bai kira da'awa salafiya ba da manhaji salafi. Shine ƙaidi ga ko da ka ce alkitabu wa sunna, to mu a wajen baka ba mu turu wa haƙiƙanin kalanka ba. Me haƙiƙanin kalanka? Sai ka ce ala manhaji ko kuma ala fahami salafil umma ko ala fahami salafi as-salih. To sai muka gane kai wane ne. Domin ɗan ɗariƙa ma cewa alkitabu wa sunna, to amma a bisa fahimtar wane? A fahimtar shi da shehunsa. Kun gane? Wane ma cewa ke shi ma alkitabu wa sunna, a fahimtar wa? Shi da imamunsa. Wane kowa haka ke cewa kitabu wa sunna. To amma me zai lamunce mana faɗawa ba za mu faɗa kuskure ba? Shine waɗanda Allah ya lamunce masu cewa su ɗin nan ya gamsu, ya yarda da su, ya tsarkake tunaninsu, ya yarda da abin da suke yi. To idan muka bi shi Allah mun samu lamunin rashin ɓata kenan. Su ne hadisi na muke cewa khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ina fatan fa za mu kanta hadisin kwanan nan insha Allah ta'ala. Kun gane cewa al'umma da tafi alkhairi su ne sahabbai, sai tabi'ai, sai tabi'i tabi'ina. To shi sa muka ce ala fahami salafus salih. Wa'annan mutane duk fahimta zaka ɗauko na karatu da wata fassara, idan ta saba wa'annan mutanen to ba daidai bace mu a wajen fa. Kan ma ka bata kanka lokaci ka ce zaka wayar da kanmu ko ka ce za mu muƙabala, mu ba ma muƙabala irin wannan. Ka je kai ta hayane ka, amma za mu gaya maka fassara ka kuskure kuma mu tabbatar da kuskure ce. Da haka dole a ƙaidan fahimta alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih, akan fahimtar salafus salih. Da haka mu da awa muke muna kira ne zuwa ga alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma ko ala fahmi salafus salih. Abinda muke kira kenan, ba kira muke zuwa kawai alkitabu wa sunna kadai ba kamar da saura ke faɗa. Saboda alkitabu wa sunna ɗin nan da su ne batattu suka ɗauka suka ɓata. Allah sa ka ai mun kuskuren fahimta, domin duk wani ɓatacce zai ce maka ga ayat da dogara ita, duk wani zai ce maka hadisi da dogara da shi. Ina fatan fahimci wani abun. Idan amma ka ce ɗaure maganar da fahimtar magabata, to ba shi da salaf akan. Kana samun mutum aka ce mashi ai Allah Maɗaukakin sarki ar-rahmanu alal arshi stawa, ina fatan fahimta, sai ce ai abin da ake nufi ba za a ce Allah mai rahama ya daidaita al'arshi ba, sai dai a ce mulkin shi ya daidaita al'arshi. Ce to mun ji, waye gabace ka a magabata a cikin salaf, waye fassara wannan karatun haka? Kun fahimta? To dole fa sai a dugu-dugu kuma a nan dan babu. To yanzu wannan fassara taka su kuma salaf sun fassara.
Shine irtafa. Allah mai rahama ya ɗaukaka a saman al'arshi. Ina fatan fahimta. Wannan shine aka samo daga salafus salih, kamar da al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Nuniya, baitin ya ɗan ɓace min, ya ce ga fassar da malamai suka yi shine irtafa, istawa, ala. Kun san ma'ana ala ta bisa sama. Ina fatan fahimta. Wannan shine fassar da aka samo daga salafus salih. Amma kai ka ce istaula mulkuhu, mulkin shi ya mamaye sam al'arshi ne. To wai a ina ka samu wannan fassarar? A'a, to ai Bishiru, ai abin da yake faruwa, akwai wani mawaƙi sunan shi Akhdalu. Shi Akhdalu akwai baitin da ya ce laqad stawla Bishrun alal Iraqi fi min gairi saifin wala damin mihraqi. Wai akwai Bishirun mawaƙi ne, wani basarake ne ya mamaye Iraki ba tare da an ɗaga takobi ba, ba tare da an zubar da jini ba. To kaga laqad stawla Bishrun alal Iraqi. Ina fatan fahimta. To kaga istawa a nan wajen ma'ana istaula. Kun fahimta? To wannan baitin aka kawo, asali ma mai baitin ba ma musulmi ba ne, domin shi Akhdal ba ma musulmi ba ne. To mu muna kawo maka ayoyi a Qur'ani, muna kawo maka hadisi, kana ce mana Akhdali ya ce. Shine abin da Ibn Taymiyyah kujera faɗa cewa wa izastadalla yaqulu qala al-Akhdalu, a daidai inda yake ƙoƙarin tantance mana wato tsari, wato manhajit talaqqi wal istidlal, al farqu baina manhaj ahli sunna fi talaqqi wal istidlal wal mubtadi'a. Lokacin da yake warewa tsakaninmu, muna da bambanci da 'yan bid'a, muna bambanci da 'yan ɗariƙa, muna bambanci da 'yan Shi'a, Mu'tazilawa, Khawarija, duka muna da bambanci ta yadda muke kallon dalilai da yadda muke amfani da dalilai, duka muna da bambanci da su. Allah sa kun fahimci wannan abin. Su yanzu za su iya kafa hujja da wannan Akhdalu su rushe ayar Qur'ani. Allah ya ce Ar-Rahman al-Arshi sawa, sai aka kawo wannan baita ce to kaga dole ma'anar istawa shine istaula. Kun fahimta? To waye riga ka? Ba wanda ya riga ka. Mu ko muna da salaf akan haka cikin sahabban manzo Allah, tabi'ar tabi tabi akan wannan fassara din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Ƴan Shi'a masu zago annabi, sahabbai da mata, waye a cikin salaf waye ya ringa zagin sahabban annabi da mata, matansa? Babu. Ina fatan fahimta. In ka ce Aliyu shine kaza kaza, mu ce to a ina yake, a wani karatun, waye cikin sahabbai da tabi'ai suka yi wannan abun? Za mu kanta kwanan nan, za mu shiga kitabul fada'ilus sahaba, za mu je mu gano a ciki sosai insha Allah ta'ala. Dan ɗariƙa kuma zai kafa maka hujja da ya gani a mafarki, ya ce kuma addini ne. Ita wannan Salatin Fatin duk da ake rikici a kanta, ba a mafarki aka gano ta ba? Asalinta ba mafarki ba ce kafin a bashi ya ƙazatan. To kaga muna da bambanci. Yana kan mutane su gane cewa wallahi yadda muke kallon nasoshi daban, daidai ke muke fahimta, daidai muke aiki da su daban. Da haka duk wanda yake son shiriya, wallahi ya ɗaura imaninsa da abin da Allah ya ɗaura imanin musulmi, sai ya zauna lafiya. Wallahi kun ga mu 'yan salafiya, wala la fakhara, alhamdulillah, mu ne kaɗai muka fita da dukkan wani alfirak ɗin da annabi ke cewa fa'tazil firqa kullaha. Kowanne ɓangare ya ɓangare yana da nashi irin tunanin da ya kafa saɓanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kafe yana kira akan wannan abun. Ina fatan fahimta. To a zamanin Aliyu da annabi yake cewa fihi dukhun ɗin nan, dukhun ɗin daga ci akwai wanda aka samu wannan firak ɗin, shine qaumun yahduna bi ghairi hadi, suna shira daga cinsu su ne suna ɗaukan wasu nasoshi da kaza suna ɗauka, aka fa samun 'yan Shi'a suka fito. Aliyu ya ƙona waɗanda ya ƙona saboda sun ce shi Allah ne. Ina fatan fahimta. Ya faɗa da wanda ya sun fara fifita shi akan Abubakar da Umar. Ina fatan fahimta. Yana masa bayanin a'a, mu sahabban annabi sallallahu alaihi wanda muka san sun fala shine Abubakar sai Umar. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi ma ya faɗa. Alhassan dan Hussein dan Aliyu ya faɗi wannan maganar. Ina fatan fahimta. Ibnul Hanafiya ya faɗa. Duka wannan jerin giyan waɗannan magabata cikin Ahlul Bait da ake magana nan, ba wanda yake zagin Abubakar da Umar. In kuma a kawo mana mu gani. Babu zagin tsakanin Abubakar da Umar. To wannan qaumin ya hadu da gairi hadi. Ana nan ana nan sai aka samu Khawarijawa, domin shi ita ce bid'a farko da ta fara bullowa. Tun tana Shi'a a matsayin ra'ayin fifita Aliyu akan Usman, Salaf kaf ba a san wanda ke fifita wani akan Abubakar da Umar ba. Amma abin da aka sani shine akwai suke ganin Usman za a gabatar akan Ali, wasu suna ganin Ali za a gabatar. Har Ibn Taymiya ke cewa dan wannan ba a cewa mutum dan bid'a, dan ya ce wane ya fi Aliyu falala, ya fi Usman falala, wani ya ce to ba a ce dan bid'a shi. Amma jumlar aqida Ahlus sunna yadda suke a jere a khilafa nan haka suke a jere a falala: Abubakar, Umar, Usman, sannan Aliyu. Ina fatan fahimci wannan abun, cewa ba a cewa wai wani mutum da ɗauki nan ba a ce. To amma a lokacin suka fara fitowa suna wannan abin, suna goyon ba daga baya. Kaga shi'a da kake kallon ta yanzu fa, Aliyu bai ma san irin wannan shi'a da ake ba, Hassan bai sani ba, Husaini bai sani ba, abin nan Muhammad ibn Hanafiya, Jafar Baqir, Sadiq, duk ba su san waɗannan abubuwa na aƙidoji na kafirce kafirce a ciki ba fa. Ina fatan fahimta. Shi'a da kaman fati ne goyon baya, yan goyon baya wannan. To ma haɗu ku a cikin kitabu shari'a. In mun zo ka kitabu shari'a sai aurewar matsala a nan wajen. Ina ba ku bayanin yadda aka samu qaumin ya ta duna bi gairi hadi kenan. Sai aka samu kuma daga nan khawarij sun fito. To ai khawarijawa su ne yan tarzoma, yan tada ƙaya baya, masu fassara Qur'ani da fassara gatari. Ina fatan fahimta. Su ne suka zo suka ce Usman bai iya ba, bai yi kaza, bai ka, suka baro da shi. Sai suka shige kuma ƙarshen inuwa sai na Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu. Ana nan kuma suka zo shi ma Ali suka ce mene, shi ma ya zama kafiri, ikon Allah. Kun fahimta? Bayan fa suka mai baya ba kawai dan yayi abin da ba su fahimta ba. Aka zo suka zo suka kuma suka je suka ware, suka tara ƙarfi, suka zo kuma za su yaƙi, za su kifar da gwamnatin Aliyu dan Abi Talib. A lokacin kuma an yi sa'a, takwabi ta tsaya tsakanin Muawiya da Aliyu, an yi wani ɗan sulhu a lokacin. Sai duk suka haɗu kuma suka tare suka yaƙi wane wannan khawarijawa ɗin. Har sahabban da ba su shiga yaƙi tsakanin Muawiya da Aliyu ba, da suka ga za a yaƙi khawarijawa, to duk sun shiga. Me yasa? Saboda su wancan annabi ya ce in an gansu a yaƙe su. Ina nan ana nan fa, sannan kuma aka samu jahamanci ya fito, sai aka samu kuma mu'tazilanci ya shigo. Shikenan gashi nan abu sai tafiya yake. Annabi ya ce to idan wato wannan shine wato qaumun ya taduna bi ghairi hadi. Kuma dukkan waɗannan kamar da ke ce annabi ke cewa ya takallamuna qauman min jildatina, suna cikin mu kuma da yaran mu suke magana, da sunan musulunci suke kuma barna suke. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To a nan wajen zai iya ɗaukan kuma wata ma'ana a nan wajen cewa a hum min jildatina, cewa za ka iya samun mutane a cikinmu da sunanmu amma suna yaƙanmu. Shi musulmi ne, amma duk abin da ya shafi musulmai yana bakanta mai rai. Da shi za a haɗu ana shirya musulmai kutun kutun. Idan abu ya faru musulmi, idan abu na alkhairi faru musulmi, sai kaga yana soke soke. Idan na shari ya faru musulmi, za ga yana ta murna, yana ta goyon bayan waɗanda suka yi wa musulmi wannan abin. Ana samu ko ba a samu? Ana samu wannan mutanen. To malamai sun sa wannan fa yana ga cin nawaqidul islam, yana ga cin nawaqidul islam shine ka ringa taimakon kafurai akan musulmi ko da da kalmominka ne. Ya kamata mutane masu son yin magana wanda ake ta wai critics ko wallahi su san abin da suke yi. Irin wannan sarkin da ya ce shi in mace ta mara mijinta, shi ita ma ta ɗaga ta kwalla mai mari. Ina fatan fahimta. Eh, kuma ba a daina aure biyu sai an duba, sai ka zo sarki maka interview, kana da kuɗin da aka aure biyu, lokaci nawa ne albashinka, nawa ne income ɗinka. Eh, wasu dokoki da irin wani abun. Kun fahimta? Hatta 'yan ɗariƙa shi da aka ba aka kakkashe a Jos bai kuka ba, sai gashi a wajen mutuwar wani arne shugaban bankin da ake ɗan cuwa-cuwa da ya mutu, ya je yana kuka. Qaumin jildatina wa yatakallamu bi alsilatina. Allah shi kyauta. To jama'a, wayannan fatuntunu da ake da su shi sa muke cewa kamar da muka faɗa, kun ga wannan dukkan firak annabi ya ce a nisance su, a riƙe sunna. Idan ka tsare imaninka kamar da Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad tadaw. Idan al'umma za su yi imani da irin imanin sahabbai, ku ji abin da Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, Idan mutane sun imani da irin abin da kuka imani da shi, ku suwa kenan sanda ake sauka da aya? Sahabbai. Allah ce faqad ihtadaw, to mutane sun shiru. Wa in tawallau, idan ko suka ba da baya suka ƙi yin imanin ku ko, wa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin matsala. Amma fa sai kafi kahumullah, kamar da Allah ke cewa sabiqun al-awwalu min muhajir wal ansari walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu adalum jannatin tajri tahta al-anharu. Haka Allah ya tsarkake waɗannan mutane na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi. Kai, aya ɗaya ta isa bai su zama mar abun koyi cewa inda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan kadai in ka ja layi a nan wajen ya isa mu ce to waɗannan su ne abun koyin mu, domin Allah ya ce Muhammadu manzan Allah ne, waɗanda ke tare da shi mutanen kirki ne, ba su da sakaci akan suna tsanantawa kafarai, amma su isu masu rahama ne. Shi sa duk wanda ya zo ce maka sabon nan makiya juna ne, ba sa kaza kaza, to da wanne za a yi? Da magana ka koko da ta Allah da ya ce ruhama bainahum, masu rahama ne? Allah ba zai faɗa kuma ta tashi banza ba. Ruhama bainahum, haka Allah ya ce tarahum ruk'an sujadan. Faɗa kuma wannan dadda rahama za mu yi saɓani da kai, amma muna tare. Kamar da muke dole akwai wani suna ɗan saɓani da kuma kana son shi, mutumin ɗan uwanka ne, kuma kamar matarka ne. Ai kukan yi faɗa, watakila ma haka kaure shi mata ku daina magana, wani ma hai kai mari watakila, amma kuma za ga ta fashe, zai kuma ce menene kuma, to mu je asibiti kuma. Ba haka ba zai ɗauke ka ta asibiti ba kuma ya kashe kuɗin shi. Eh, ina ba ta fahimta. Yawa, don wani zai ce maka to ya Allah ya ce ruhama ubaina, aka suka yi yaƙi soko ne kai. A wannan yaƙin da suka yi sun yi don tabbatar da addinin su ne, wallahi ba irin naku ba ne mahaukata. Sai wani ce eh, sahabbai ma sun yi saɓani, irin naka ne sabanin su na mutanen kirki wanda za a yi faɗa ne fa a yaƙi. Yanzu aka zo sallah duk su haɗu su sahu ɗaya. Duk a duniya aka taɓa gano wannan yaƙin kuma aka yi sahu ɗayan, wanda zai ja sallah za a duba waye ya fi falala a ciki. Ba magana ƙungiya, ba magana ƙabila. Allah ce ruhama'u bain tarahum ruk'an sujadan, za ga suna ta ruku'u suna sujuda. Sai Allah ce mene? Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman fala Allah da ruwa Allah. Ha Allah ƙarshe ce ya ba su aljanna. To wa'annan mutanen su ne abin koyi, su ne abin hasken da in ka bi su to ka bi Allah, ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Da haka muke kira al'ummar duniya kakaf su zo mu tafi a manhaji na salafus salih, zo su salafiya. Wani zai ce to ai kuma salafiya ƙungiya ne. La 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 la, ba wata ƙungiya da muke intima'i gare ta. Ba wani shugaban ƙungiya da ce a mu nashi ne ko kuma a ƙarshen shi muke, ko kuma a ce aqida kaza. Duk abin da ka ji muna faɗa to yana da madogara ne a Qur'ani da sunnan manzon Allah, kuma da fassara waɗanda suka rayu da manzon Allah din. Amma kai naka fassara daga kanka ne, daga waliyinka ne, daga shehinka ne, daga imaminka ne. Jama'a, ina fata kun fahimci wannan abun. Allah da ya sa mu dace. To mu ji hadisi na gaba ko? Shi ma wannan hadisi za mu ƙara haɗuwa da shi can gaban Allah ya kai mu a ƙara bayanin sauran abin da ke cikinsa. Malam ce qala haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathani ibn Sa'id an Isma'ila qala haddathani Qais an Huzaifah radiyallahu anhu qala ta'allama ashabil khaira wa ta'allamtu sharra. Yace Muhammad dan Musanna ya ba mu hadisi, ya ce Yahya ibn Sa'id ya ba mu hadisi daga Isma'ilu daga Qaisun, ya ce Huzaifa dan man Allah kara masa da ya ce ta'allama ashabil khaira, mutane sahabbai na abokai na sun ringa koyon alkhairi daga manzon Allah, wa ta'allamtu sharra, ni kuma na koyi sharri, ga nan kuma ina karantar da mutane abin da manzon Allah faɗa. Yana nufin sharri shine abin da sun ringa faruwa na matsaloli a cikin addini. Malam ce qala haddathana al-Hakam ibn Nafi' qala haddathana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Salamata anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama la taqumu as-sa'atu hatta yaqtatila fi'atani da'awahuma wahida. Malam ce haddathana al-Hakam bin Nafi', al-Hakam ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'aib, Shu'aib ya ba mu hadisi, an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri, qala akhbarani Abu Salama, Abu Salama ya ba mu hadisi, anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah kara masa da ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba, hatta yaqtatila fi'atani da'awahuma wahida, Har sai an samu ɓangarori guda biyu. A wata rai ce azimatan, ga za mu karanta ko wasu ƙungiyoyi, ɓangarori guda biyu shine fi'atani. Fi'atani tasniya na fi'atun ko jama'a, ƙungiya, ɓangare. To sai ba za ta kiyama sai sun yi faɗa, kuma da awahuma wahida, kuma duk abu ɗaya suke wa, da awasu guda ɗaya ne. Kun fahimta ko? Malai ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala la taqumu as-sa'atu hatta yaqtatila fi'atani fayakunu bainahuma maqtalatun 'azima da'awahuma wahida wa la taqumu as-sa'atu hatta yub'atha dajjaluna kadhabuna qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Imam Bukhari ce haddasana Abdullah ibn Muhammad, Abdullah ibn Muhammad ya ba mu hadisi, shi kuma yake cewa haddasana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ba mu hadisi, qala akhbarana Ma'mar, Ma'mar ba mu hadisi, an Hammam, daga Hammam, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, ba ta tashin kiyama ba, hatta yaqtatila fi'atani, sai an samu ɓangarorin musulmi guda biyu sun faɗa da juna, fa yakunu bainahuma maqtalatun azima, sai ya zama a tsakaninsu an samu kashe-kashe mai girma, an samu zubar da jini. Abun mamaki, da awahuma wahida, kuma dukkan da awarsu guda ɗaya suke yi. Wala taqumu sa'a, kuma hawaye ba za a tashi kiyama ba, hatta yub'atha dajjaluna kadhabuna, sai an samu makaryata. Yub'atha nan ba alba'athu ma'ana irsal ba, sai an samu mene? Hatta yub'atha, hatta yujada. Kun fahimta ko? Sai an samu wato dajjaluna kazzabuna. Wato Dajjal, asalin dajjala shine at-taghdiya wal kadhib. Ina fatan fahimta. Sai zama dajjaluna kazzabuna, wato mutane suke makaryata sannan kuma maɓannata, yan wankiya. Dajjaluna kazzabuna. In aka ce fulanun dajjalun, suna tuma mene? Kazzabun. Jama'a, kun fahimci abun ko? To sai an samu waɗannan adadin mutanen qariban min 30, kusan mutum 30, kulluhum yas'umu annahu rasulullah, dukkan su suna da cewa su ɗin nan manzannin Allah ne. Jama'a, fahimci wannan abun? Allah samu dace. Dukkan waɗannan hadisai malam na kawo, Imam Bukhari na kawo ne nuna mana cewa manzan Allah fa gaskiya ne, yana ba da labarin abin da bai faru kuma duka sun faru. Wayannan duk abin da Imam Bukhari ke kawo duka ba wanda ba su faru ba. Ina fatan fahimta. Wancan hadisi mun ji yin in fito, to wannan shi ma yana da alaka da wancan din, shine hatta yaktatila fi atani, sai an samu da'ifa guda biyu na musulmi sun yaƙi, kuma an samu Ali da Muawiya da an samu wannan yaƙi din. Jama'a, kun fahimci abin ko? To inda annabi yake cewa da awahu ma wahida, me ma'anar da awahu ma wahida? To shine nan al-Imam Ibn Hajar yake faɗa cewa da awahu ma wahida ai dinuhuma wahidun. Yace ma'anar wannan shine addinin su addini ɗaya ne, li'anna kullum minhuma kana tasamma bil islam, domin kowane tsakanin ɓangarorin yana kiran kanshi suna musulmi. Awul murad anna kullum minhuma kana dai annahu al-muhiq, ko kuma ya zama ma'anar shi da awa wahida, awahuma wahida, kowanne cikin ɓangaren yana da awa shi ke da gaskiya. In ka kalli kuma ganin da haka suke tafiya. Aliyu so da yake yaƙin nan, me yake ƙoƙarin tabbatarwa? Me da awarsa? Shine samun al'umma ta zama abu guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Ya ji yaƙi ne Kufa saboda mene? A samar da haɗuwa da kai Talha da Zubairu da Aisha, ku zo a gama haɗa kai tukuna, kamar da mu zo mu ji, sannan a hukuncin da kuke so. A lokacin su kuma da awar da suke shine yaya za a kashe khalifa irin Uthmanu, wanda suka shiga suke kisan kuma su shige sojojinka, a ƙyale su, a fito da su a tsira masa hukunci, tunda Allah ya hukunta kisasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, a tsida masa kisasi tukuna. To da awar tsaye da kisasi ƙarya ce ko gaskiya? Gaskiya ce. Da awar haɗa kan al'umma guda gaskiya ce ko ƙarya? Gaskiya ce. Da awa ma kowanne yana ganin akan gaskiya yake. Ina fata kun fahimci wannan abun. Inda gwana da gaske suke, lokacin da aka zo aka samu da aka yi faɗan Jamal, aka samu aka karya shauka ta ɓangaren su Talha da Aisha da abin nan, Ba irin da ake da kafirai ba, ba a kama bayi ba, ba a ci ganima ba. Kun fahimta? In yaƙi da kafiri ake, kaga in aka ci shi yaƙi za a kama bayi ko? Za a samu ganima, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma duk wannan bai ba, kuma ba a ƙarasawa, ba ƙona, ba kaza. Da aka ɗan karya su kenan sai aka dakata. Aliyu ce kada a ci ganima wani, kada a yi kaza, kada a yi kaza, sai dai makamai da aka zo shi a ɗauke a ba gwamnatin musulunci ƙarfi. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Aliyu da kanshi ya taka ya je wajen Nana Aisha a daburkarta, ya mama muminai, kaza da kaza, mai kika buƙata? Bayan da awar abin tana ta kuka, ita ma tana da na sanin me ya kawo ta wajen nan. Da gama kuma me Aliyu ya haɗa mata duk abin da ake yi, ya kuma rakota har inda ya kamata bakin boda, ya sa sojojin da su rakota kuma da duk abin da ke buƙata. Ya tambaye ta Makka za ta je koko Madina. Ina fatan fahimta. So abin da suke irin tunanin ba irin yadda kuke kafa hujja ba ne fa yanzu ba jama'a, da rikicin ku na ƙarya, na munafunci, na son zuciya. Da haka da aka wara ba shikenan. To kuma har wanda suke yaƙi a can wajen, da Ali ya zo zai yaƙin da babu shubha babu shakka a kansa, shine yaƙin Kawarijawa, duka suka shiga rundunar sojojin shi kuma suka taya shi yaƙi din. Shi za ga shi wancan faɗan ba irin da kuke fasarawa ba ne ku. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To shine Ibn Hajar wajen fassara ke cewa abun nufi ɗin nan ko dai ya zama suna nufin addinin su ɗaya, ko kuma ya zama mene, kowanne ciki yana da cewa shi ke da gaskiya. Wa zalika anna Aliyan kana idzaka imamul muslimina. Abin da ya faru shine Aliyu da a wannan lokacin shine shugaban musulmai, wa afdaluhum, kuma shine fi kowa falala a zamanin, ba wani wanda yake sa'ansa a falala. Sai ya ce bittifaqi Ahlus sunna, da ittifaqin Ahlus sunna. Amma har yau in Shi'a suna zargin da ba ma san Ahlul Baiti. Yanzu gashi a littafin da ake karantawa, Allah ya isa. Ni yanzu ka ce ka kalle ni ka ce ba na son na Faɗi ba, ba na son Aliyu, ba na son Hassan, haba. Ina fatan fahimta. ‘Yata ta farko sunan na sa shine Fatima, ba don kuma na da uwa koya ko kanwa Fatima ba. Kuma duk masu sa sunan Fatima, an yi zamanin fa da a Najeriya nan fa in ka sa sunan ka ya Fatima, sai ga in Allah sarki, Allah samu ɗauki gara na Fatima ranar kiyama. Kowa ya ga masa akwai gara a ranar kiyama, oho. Ina fatan fahimta. Aljanna ba da kuma da ina ba, amma abin da ke so gane, respect da musulmin Najeriya suke da shi akan wane? Akan Ahlul Baiti din. Hassan da Husaini kuma aka haifa, a to shikenan sun zama yan gata, ba a dukansa a gida, ba a kaza, a jikokin annabi ne. Amma rana ɗaya wani ya zo kawai ya ce muku wai duk ba a san iyalan annabi, kuma mutane suka ɗauka wai. Ina fatan fahimci wannan abun. To kun ji aƙidar mu daga bakin mu cewa a'a, aƙidan mu a lokacin nan ba wanda ke da falala da ta kai Aliyu a wannan lokacin. Kun fahimta? Sannan kuma shine imam na musulmai, ba Ɗalha ko Zubairu ba, ba kuma Mu'awiya ba. Imam a lokacin ittifakan shine Aliyu, sannan kuma shine mafi falala. To me kuma yan Shi'a suke so baicin haka, sama da haka? Shine ƙari na zaƙewa na wuce wuri da iya wace makaɗi da rawa. Shine a ce Aliyu shi ma Allah ne, a ce ya fi annabawa, ya fi Annabi Musa, ya fi Isa, ya fi Ibrahim, ya ma fi dukkan halittun Allah. Abu suke so a ce kenan. Ya shallake ko? Eh, Zakzaky ne ke ba da wannan falala Aliyu din. Kai in ka je ka jo da falala a cikin, ai ba kwa jin falala Aliyu ba dan ba kwa sauran malaman Shi'a na Larabci ne. Wallahi in ka je ta bargazan malam, za ka yi mamaki cewa sama da ƙasa Aliyu shi ke juya ta, shi ke ba da arziki sama da ƙasa, shi ke kaza. Eh eh, yau to kaji, akwai ma ka taba ji? To muna
Ko annabcin da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce ba shi aka ba, shi aka turo a ba ba, turo a ba Aliyu bin Abi Talib.
to
Sai mala'ika Jibril, lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim a cikin wannan wutar, da ya kawo mishi ɗauki, sai ya ce mishi abin da ya da na maka, ya ce ni kamar ni Allah ce ya karanta mu, sai ce to insha Allah a cikin ƴaƴanka ka samu wannan.
Sai na rama.
Sai aka gane Aliyu ne zai yi wannan annabcin.
Annabta ɗin.
To kawai shi ne sai kawai sai ya canza.
Sai mala'ika sai ya rama wa shine sai ba abun nan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To malam sai ce wali an ahlul halli wal aqd baya'uhu, kuma saboda mutanen da suke da wuka da tsaki a wajen nada khalifa sun wa Aliyu mubaya'a ba da qatl Uthman, bayan an kashe Sayyidina Uthman. Wa takhallafa an bai'ati Muawiyah fi ahli Sham, amma Muawiya na ƙasar Sham yana gwamnan Usman, sai bai zo yayi mubaya'a ba. Kun fahimta me yasa? Saboda yana neman a bashi jinin dan uwansa. Summa kharaja Talha wa Zubair wa ma'ahuma Aisha ila Iraq. Sannan da Talha da Zubair tare da akwai Aisha suka fita zuwa ƙasar Iraki. Fada'awun nasa ila dalabi qatlati Usman, suka kira mutane cewa su zo su ta da kai baya cewa sai an fito da waɗanda suka kashe Usman. Ba fa suna neman mulkin Aliyu ba, a fito da suka kashe Usman. Li'anna al-kathira minhum indammu ila askari Ali, don da yawan waɗanda suka kashe Sayyidina Usman suna nan sun shige cin rundunar Sayyidina Aliyu. Sai malam sai ce fa kharaja Aliyun ilaihim, Aliyu sai fita zuwa gare su. Farasalu fi zalika, suka exchange na wasiƙu cewa mu fa ga manufanmu, ba mulkin ka ba, ba kaza kaza ba, ma shakka da fallakar kaza kaza, amma a fito da kashe Usman. Fa aba an yadfa'ahum ilaihim, shi kuma Aliyu ya ba da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman din, illa ba'da qiyami da'awa min wali dami, sai bayan an samu waɗanda suke da haƙƙin jinin Usman sun zo sun ci a ba su haƙƙi. To ai Usman na daga cikin wanda suke da haƙƙi din. Wa thubutu zalika ala man basharahu bi nafsi, sai kuma an tabbatar da kisan ga wanda ya majibanci lamarin kisan da kansa, wanda a fatawar na Umar kuma akwai hadisi akan wannan magana cewa duk waɗanda suka yi haɗa kai suka kashe mutum da haɗa su ake a kashe. Idan mutum 100, har Umar yana cewa law tamala Ahlus san'a ala qatli rajulin wahid la qataltuhum jami'an. Ina fatan fahimta. Sai ce wa kana bainahum ma sayati basu fi kitabil fitan, bayani zai zo dalla dalla a cikin kitabul fitan na abubuwan da ya faru insha Allah. Malai cewa rahala Aliyu bil askar ɗaliban Sham, bayan an gama Siffin sai Aliyu ya ɗabi sojojinsa ya tafi ƙasar Sham, da'iyan lahum ila dukhulu fi da'a. Ba ya je yaƙi su Mu'awiya ba ne, shi ma ya je ne yana kiransa ku zo ku shiga da'a, ku zama da gwamnatin musulunci guda ɗaya, kar ku bar ta zama guda biyu. Mujiban lahum an shubahihim, yana ba su amsa akan shubhar da take tunaninsu cewa ya za a yi wa'annan su shige zinaka kuma ba a fito da su an yi kaza ba. Yana ƙoƙarin ya wayar da kansa akan dalilin da sa yi haka. Fi qatl Uthman ma taqaddama, farhala Muawiyah bi ahli Shami, Muawiya sai tashi da shi da mutanen Sham, faltaqa bi Sifaini baina Shami wal Iraqi, suka da Sifain a wani gari tsakanin Sham da Iraqi. Fakarat bainahum maqtalatun azima. To sai da aka gwabza, ya zama kuma an gwabza da an zubar da jini da yawa, kama akhbara bihin nabi sallallahu alaihi wasallam. To shine mahallin shahid, kamar da manzon Allah ya ba da labari. Wa alal amru bi Muawiyah wa man ma'ahu inda zuhuri Ali alaihim ila talab takim. Da aka buga aka buga, sai zama Aliyu ya samu nasara a kansu. Mu'awiya dole ya koma ya nemi cewa a zuwa ai tahkim, a samu za su yi hukunci tsakaninsu. An fahimta? Sun maraja Ali ila Iraki. To da aka yi wani tahkim din, wata magana ce ita ma, ma'ana an naɗa wakilai da su tattauna. Bayan an tattauna sai zama hukunci an ɗan samu fashal. Aliyu sai ya koma ƙasar Iraki da sojojinsa. Fa kharajat alaihi al-haruriyya, khawarija yan haruriyawa sai suka yi mai kuruji kuma a nan. Kai, Aliyu ya sha wahalar mutane fa. Faqatalahum bil Naharawan, Aliyu je kakkashe wannan khawarijawa a Nahrawan. Wa mata ba da zalika, ba a daɗe da yin haka ba kuma Allah in shirin sa shi sai na Aliyu, Allah ƙara masa yadda. Sai aka ce wa kharaja ibnuhu al-Hasan ibn Ali ba'dahu bil askar liqatal al-Sham. Daga nan kuma Hassan sai ya ɗauki sojoji ya tafi zai je yaƙi mutanen ƙasar Sham, su Mu'awiya kenan. Wa kharaja ilaihi Muawiya, Muawiya shi ma ya fito. Fa waqa'a bainahum sul, sai Allah ya haifar da sulhu a tsakaninsu. Wa kama akhbara bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Abi Bakar talati, kamar da manzon Allah ba labari a hadisin Abu Bakar wanda za mu karanta nan gaba cikin Kitabul Fitan, inda ce inna Allah yuslihu bihi baina fi'atayn min almuslimina, cewa sayyidina Hassan Allah zai daidaita tsakanin ƙungiyoyin musulmi guda biyu masu faɗa da juna. Sai aka samu ayin sulhu da Hassan da Muawiya din. Jama'a kun fahimta?
Da aka zo kafin a gwabza yaƙi, sai na Hassan ya tambaye su cewa shi ba zai yi da'ar gaban da musulmi ba, ba kuma mulki ne a gabansa ba. Idan har ya yadda Mu'awiya shi zai miƙa wa Mu'awiya mulki, amma a bisa sirar waɗannan kalifofi guda huɗu, alal kitabi wa suna. Jin muna a karatun Bukhari mun tattauna matsalar ma a can, muna jin tun muna markaz muka wannan karatun, alkitabu wa sunna wa ala siratul khulafa'i ar-rashidin. Ba wa ai sa hannu zai wannan abun, kuma Ali ce kuma haƙoƙinsu na su Ahlul Bait kaza za a ba su. Duk aka yi wannan agreement, shikenan. Wasu Hassan ya ɗauki muƙami ya miƙa Mu'awiya, aka zauna lafiya. Sai da aka samu wajen shekara 19, in ba na manta ba, musulmi suna zaune lafiya. Daga lokacin da akan ga samun expansion na ƙasashen musulmi da shigo da wanda ba musulmi ba da sauran abubuwa da dinga faruwa na alkhairi. Shi ma Hassan ɗin za mu zo mu labarin da aka zo kuma wannan abun ya ƙona wasu rai, shi ma suka lallaba suka sa mai guba, aka ba shi wata mata. Gashi nan dai. Hai, duniyar nan akwai rikici fa. Kai ka san rikicin duniya, in banda Allah zai hisabi kiyama, wallahi ba za a iya ba. Allah ko hisabin gaskiyar nan ya ishe mutum. A ce a gaskiya yau za ka yi hukunci da duk mutanen gaskiya, ai ba mai iya wannan abu. Amma shi kuma Allah wajen kalamhil basar ne, au huwa aqrab, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar au huwa aqrab. Allah dai sa mu dace. To ina ga lokaci ya ƙure, kuma za mu ja burki a nan, sai mu kwana a nan insha Allah. Allah kai mu mako na gaba, sai mu tashi hadisin da yake gaba. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika bi jannataka. Kashi na da mintuna ashe, tunda kana raga mun hannu ai. To Allah shi kyauta, tunda mun ga mun sallah sai mun bar shi din, sai Allah kai mu, domin akwai tattauna kuma ga da annabi ke cewa la taqumu sa'atu hatta yub'atha ad-dajjaluna al-kadhabuna, kusan qariban min 30 ko. To za mu ji wannan magana, shin waɗannan makaryata da suke da annabawa an same su ko ba a same su ba? Ya fassara in ta zo mako na gaba sai mu tashi akan wannan magana. A muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.